Assalamu alaikum. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 11 ga watan Zulhaj shekara ta 1441 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai 1 ga watan Agusta shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya saki mutane 29 da ake tsare da su a gidan gyaran hali da tarbiyya. Sakin nasu na zuwa ne a wani mataki na murnar bikin babbar sallah. Kazalika gwamnan ya ce an sake su ne bisa bin umarnin shugaban ƙasa na rage cinkoso a gidajen yari don kaucewa yaduwar cutar coronavirus. Cikin wanda aka saki har da wata mata mai suna Jennifer, wadda ta mayar da sunanta Jennifer Abdullahi Umar Ganduje. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Ekiti ta sanar da cewa za ta tafi yajin aikin kwanaki 3 a mako mai zuwa. Ƙungiyar ta ce yajin aikin zai zama na gargaɗi akan ƙin biyan sabon ƙarin albashi da gwamnatin jihar. A don haka za su tsunduma cikin yajin aiki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da biyan albashi ga ma'aikatan Najeriya 30,000 mafi ƙaranci. A nan kuma adadin mutanen da suka mutu sakamakon harin da masu tayar da ƙayar baya suka kai a Maiduguri a daren ranar Alhamis ya ƙaru zuwa mutum 6. Haka kuma harin ya jikkata mutane da dama, wanda tuni ƙungiyar ta ɗauki kai harin. Ko da a ranar Laraba sai da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya tsallake rijiya da baya a wani harin kwanton ɓauna da ƙungiyar ta kai masa akan hanyarsa ta koma birnin Maiduguri bayan ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijira da ke Monguno da kuma Baga. Jihar Borno ta fada cikin matsalar tsaro tun a shekarar 2011, lamarin da ya yi sanadiyar mutane da dama a arewa maso gabas. Kuna sauraron labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba sai ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sanda a jihar Filato ta sanar da hallaka mutum guda cikin mutanen da suka kai hari a jihar. Haka kuma rundunar ta ce bayan hallaka mutum guda ta kuma jikkata mutum uku da a yanzu haka suke a hannun jami'an tsaro. Jihar Filato na ɗaya daga cikin jihohi da ake yawan samun tashin hankali sakamakon rikicin addini da kuma ƙabilanci. Daga ƙetare kuma rundunar 'yan sanda a ƙasar Philippines ta sanar da kama mutum 76,000 bayan sun yi biris da dokar kulle da aka sanya a ƙasar. Rundunar 'yan sandan ta ce akasarin mutanen da aka kama sun fito ne domin yin kasuwanci bayan da gwamnatin ƙasar ta haramta yin haka. Shugaban ƙasar Duterte Rodrigo ya sake sanya dokar kulle zagaye na biyu a ƙasar bayan samun ci gaban ɓarkewar cutar sarƙewar numfashi ta coronavirus da ta addabi duniya. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Napoli ta ƙasar Italy ta sanar da cewa za ta ɗauki ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Lille ta ƙasar Faransa Osimhen. Napoli wadda take buga gasar Serie A tana tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Lille, kuma tuni ta bayar da tayin fam miliyan 42. Ita kuma ƙungiyar Lille tana sa ran karɓar fam miliyan 50 a kan ɗan wasan. Ɗan wasan ɗan asalin Najeriya tauraruwarsa ta haska a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa bayan da ya zira ƙwallaye 13 cikin wasanni 27 da ya buga a gasar wasanni ta bana. A wani labarin kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United Gary Neville ya buƙaci mahukunta ƙungiyar da su ware fam miliyan 170 don sayen sabbin 'yan wasa a ƙungiyar. Kazalika Gary Neville ya yaba wa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Ole Gunnar Solskjaer bisa ƙoƙarin kai ƙungiyar zuwa gasar zakarun nahiyar Turai da ya yi. United tana fatan dawowa ganiyarta kamar shekarun baya, lamarin da ya sa Neville ya shawarci mamallaka ƙungiyar. Ƙarshen labaran kenan.
A madadin dukkanin abokan aiki, musamman editan da ya tace labaran, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa bisalam.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.